Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. Inda muke tattaunawa akan al'amuran da suka shafi mata, yara da kuma mazajenmu. Har yau dai muna cikin gidan aure kamar yadda muke ta tattaunawa. Duk da a jiya malam ya ce za mu fara ba da shawarwari, to yau da yake mun zo za a ɗan ci gaba da ɗan tattaunawa dai akan abubuwan da suke rusawar, sai kuma mu zo mu fara ba da shawarwari. Duk shirye-shiryen da za su zo nan gaba dukkansu dai a cikin gidan auren suke, sanda da duk matsaloli ne dai wanda suka shafe mu yau da gobe da yake faruwa. Tunda wancan karan duk mun jero abubuwan ne sosai, to kuma matsaloli za mu dinga ɗauka ɗaya bayan ɗaya muna tattaunawa insha Allahu. Muna tare da abokiyar aiki.
Masu sauraro, assalamu alaikum, sunana Suwaiba Abdullahi Sarki.
Sai kuma Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ka ji dai.
To daga ciki, kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa jiya, mun ɗauko cewar wai zai yiwu a sami ingantaccen gidan aure ba tare da an yi aiki tuƙuru ba. To ko kaɗan. Mun faɗa jiya, mun ba da misalai, kada mu ɗauki aspect ɗaya mu ce da shi ne. Yadda muka ba da misali da ginin gida, wai aka zo ana musu, sai wannan ya ce shi ya gina gidan nan, wani ma ya zo ya ce ni na gidan nan, wani ma ya zo ya ce ni na gidan nan, wani ma ya zo ya ce ni na gidan nan. Sai da mutum biyar suka faɗa ko shida, kuma ba wanda ya yi ƙarya. Da aka zo wanda ya fara cewa shi ya yi gidan nan, sai aka ga ashe birkila ne.
To.
Wanda ya zo na biyu ma magini ne, Mai rufi ne, kafinta.
To.
Wanda ya zo na uku shi plumber ne.
Lamba.
Wanda ya zo na huɗu mai wayarin ne. Wanda ya yi maganar na biyar ya ce shi ya gina gidan nan ba taimakon kowa, shi kuma da kuɗinsa aka yi.
Da kuɗinsa ya yi.
To aure haka yake, ƙofofi da yawa kake bi in kana son gina gidan aure. Kada ka ɗauka sauke nauyi kaɗai yadda na faɗa shi ne zai baka ingantaccen gidan aure. A'a, take cike yake da kujiba kujiba. Wallahi sai ka daki jikinka da ɗanyen kara, sai da ilimi, sai ka yi aiki tuƙuru. In kika yi haka ko bai ginu ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai baki mafita. Ko me ya je ya dawo, ba fata ba, ko auren ne ya gungure, wannan abin da kika yi, mene ne auren gaba sadakin na baya ne. To sai kuma muka ce komai farko
Zai yi ƙarshe.
To ƙarshen gidan aure ba shirin Duniyar Mata ba, shi ne shawarwari. Wanda ya bibice mu tun farkon shiri, mun fassara mene ne gidan aure. Muka ce wani dandamali ne da ake zamantakewa aure a ciki. Ba mu damu na haya ne naka ko na wane ne. Sannan muka ce meye muhimmancin gidan aure? Muka faɗa muka ce kyan ɗa gidan ubansa. Komai gatan da wani ya samu in ba a gidansu ya taso ba ya tawaya. Wani zai zama loyaltinsa ya rabu, zai koma gurin iyayen da suka riƙe shi. Haka idan aure ya mutu, uwa da ya ake cewa uwa da uba suka rabu. Haka ɗa in ya zauna a gidan ubansa sunansa ɗan kishiya. Sunansa ɗan kishiya. In ya bi uwarsa sunansa agola. Amma idan uwar da uban suna raye sunansa ɗansu. Amma aure na rabuwa, in ya bi uwarsa ya zama agola ko goyon kaka. In ya zauna a gidan ubansa ya zama ɗan kishiya. So gidan aure in ya farke ya shafi ɗan, ya shafi matar. Matar in ta fita daga gidan aure sunanta bazawara. Mijin in ya fita, in ya saki matar ya bar gidan aure, sunansa mai sake-saken aure. In ma ya ƙara wani auren, bazawari. To mun faɗi muhimmancin gidan aure da yawa, muka ce shi ne gidan da aka kai Nana Fatima, aka ɗauke ta daga gidan annabta aka kai ta can. Sannan muka ce shin za a iya samun ingantacciyar rayuwar gidan aure? A samu ingantaccen gidan aure ba matsala, mara matsala? Muka ce as ba a duniya ba.
Gaskiya.
Kada ki taɓa ɗaukan matsalar ta gidan aurenki ki dafa kai ki ce ƙiyama ce ta zo. Duk matsalar da za ki tunani an taɓa samun ta a wani gidan, kuma yanzu suna nan zaune tare. In ba ki iya managing ba ko baka iya lallaɓa matsala ba, Shi ne sai ta tafi ta bar maka gurbi. Amma ita matsala tafiya take, wallahi kamar gare-gare ne, in ka ga ta tsaya a gidanku tare ta kai, amma in ka bar ta za ta wuce ta shiga gidan maƙota. Abin da yake gidan ƙaura shi ne dai a gidan Goje. In ka ga matsala ta dame ku a gidanku, tare ta kuka yi, amma wallahi in ba ku tare ta kun ta binta da bimbini ba, kuka yi mata addu'a, kuka yi amfani da gogiya, wucewa za ta yi. To matsalar kuma wucewar za ta iya bar muku asari. Tumaki sun zo gidanku kun kore su da duka amma sun kashi. To ita ma wata matsalar sai ta yi ma kashi mai ɗoyi ta tafi. Amma sai ya zama ya bar muku ciwo a zuciya.
Sosai kuwa.
Amma in ka iya managing matsala sai ka ga aure ne ya mutu, Anty Lami. Har wacce ta auren nata ya mutu ta je wani gidan ta yi wani auren ta dawo gidan mijinta. Kuma suna zaune ke kya ce wani abu bai taɓa shiga tsakaninsu ba. Saboda da matsalar ta zo sun bar ta ta gangare, ba su bar ta ta yi musu kashi ba. To ba gidan auren da ba shi da matsala. Kada mu sa a ranmu. Shawarar da za mu bayar a nan gurin, duk wacce kika kai wa matsalar gidan aure, abu ɗaya ne ya faru. Kawai kika ga ta saurare ki tana ba ki shawara, wallahi danne tata matsalar ta yi.
Ƙwarai.
Danne tata matsalar ta yi. Amma wallahi da za ta fito miki wata kansilan, da za ta fito miki da tata matsalar, da gudu za ki fita. So ba gidan aure da yake wai za a ce wai na iya gini na cika komai yanzu zan zauna lafiya.
Ina.
Haka kai ma namiji, kar ka ga wai ka kai matsayar da wai za ka zo ka ce yanzu matarka ba za ta yi ƙorafi ba. Babu wannan. Sannan muka ce ya ake gina gidan auren? Da gini ne, da bulo, da siminti, da kuɗi ne? Muka ce shin da me da kuɗi ana iya gina gidan aure da kuɗi zalla? Duk kuɗin mai kuɗi, wallahi wasu fitintunun da suke gidan auren mai kuɗi ba sa gidan talaka. Masu kuɗi nawa ne har da matar da 'ya'yansu suke ya mutu? Gidan a gine yake kenan. Kin ga gidan da wabi. Tunda gidan aure gida ne na gaskiyar da ake son a samu cikakkiyar soyayya da ƙauna da jin juna a ciki. Amma duk gidan da ta kai kowa yana fatan kowa ya mutu. Wallahi akwai gidan mai kuɗin da na sani, Anty Lami, ruwan nan da yake kawowa na roba ba zai karɓa a gun matarsa ya sha ba wallahi.
To, bai yarda da ita ba?
To ni ban faɗa ba dai.
A'a. To ai tunda ba zai karɓi ruwa a hannun matarsa ba, ai da akwai.
Yana nan da kukunsa. Yana nan da kukunsa. Shi ne zai ba shi abinci da ruwa kaɗai a duniya ya karɓa ya sha.
Allah ya kiyaye.
In ji wani ya ce babban mutum ne, sai na ga ya tsaya a hanya kawai ana tafiya, irin ya bi hanyar da ba hanyar ya saba bi ba. Kawai tsaya sai ya ga irin mai nama a gefen hanya da ruwa, sai ya aika ya ce a siyo. Suna tsayawa sai mai nama magana ya kawo ya siya ya ci sadudan. Na ce kai da baka cin abincin gidanka? Ya ce wannan ya san ni, me ruwana da shi, me ruwansa da ni?
Gaskiya.
Ya ce can kuwa ka san me ya su zuba ma. To ba iya kuɗi ba ne yake gina gidan aure.
Wai.
Sannan akwai abubuwan da muke ba tasiri ko ba su da tasiri. Akwai abubuwan masu tasiri da ba ma ba tasiri.
Sosai.
Kin ga wannan harshen da kike gani? Kin ga mu'amala sai ta rushe ma aure ko ta kashe ma. Magana ɗaya. To shi ya saka duk matsala in ta faru, shawarar mu kenan muna tafiya muna ba da shawara. Kada mu taɓa ganin girman matsala. A kalli girman gidan aure ya fi ta. Wani malami Shehu Ibrahim yana cikin wasu abiyat da yayi yake cewa wa kaifa tahaful faqr wallahu raziq. Ya za ka ji tsoron talauci bayan Allah ne mai azurtawa?
Sosai.
Yarzuqul adyara wal huta fil bahar. Ya azurta tsuntsu da yake sama, ba komai fa a sama. Kuma ya azurta kifi da yake cikin ruwa. To ya za ka ji tsoron girman matsala bayan Allah ne mai warwarewa? Bayan zaman gidan aure ibada ne. Kan mu taɓa yadda matsala ta zama ta mana barazana har ta sa wai mu fidda rai, mu fidda hasu. La'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Mai yiwuwa bayan duk wannan matsalolin wallahi Allah ya tsara mana wata rayuwa. Wata mata da na taɓa baki labari, wai ta tsani ɗanta ɗaya. Ɗanta ne fa bata son sa amma. Raba take ce masa. Tana da aurenta, sai da auren ya mutu ta tafi wani gidan ta yi aure, ta haife shi shi kaɗai, ta dawo gidan mijinta ta ci gaba da haihuwa.
Lallai Ta yi aure shi shi kaɗai.
Ta ce wannan rabon shi ya fitar da ni, ka sa ni a wahala.
Ikon Allah, rabo ne shi ya fitar da ita.
Ita da mijin har raha suke su yi dariya, su ce rabonka ne ya sa faɗa a tsakaninmu. Sakin ya shiga amma kuma sai ga sun koma fiye da yadda suke da. Yo sau nawa ne, Anty Lami, ko a zamantakewa yau da gobe wata ƙawar taki in kuka yi saɓani in kuka jone sai ku fi da.
Sosai. An ɓata da to kuma aka.
Ehen, A bend on the road is not the end of the road. Idan ka ga hanya ta karkace, ba ƙarshenta kenan ba, sai dai in ka kasa gyara hanya, ka kasa, me ake cewa, bending ka bi hanyar ne. To sannan na biyar da muka yi, muka ce su waye suke da alhakin gina gidan aure? Shi ma mun faɗa, mafi yawan lokaci a duniyar da muke ciki mata da miji ake bawa aiki. Wani na tambaye shi na ce, a duk duniya mutum nawa kake so wa'inda in kana da matsala a gidan aure kake ganin za su tsaya kan jiki kan ƙarfi da kuɗinsu da dukiyarsu, da kuɗinsu da lokacinsu da tunaninsu? Wallahi sai ya rasa me zai ce. Na ce faɗi mutum biyar a dangin matarka da kake ganin za su iya maka sulhu tsakani da Allah in aure ya samu matsala. Sai ya shiru. Na ce a danginka gaya min mutum biyar da ko sace ka aka yi ko in ka mutu kake ganin za su ɗau nauyin iyalinka. Wallahi sai ya sa kuka. Shi ya ga yadda yake ɗaukan nauyin wasu kuma ya san a danginsu shi bai hango wa zai ɗau nauyin nashi ba. To shi ya sa muka yi wannan shi ma nukuɗar. Muka gaya wa iyaye, iyaye mu sani don mun aurar da 'ya'ya baya nufin wai ba ruwanmu da gidan aurensu. Ba ma goyon bayan mu ce wai uwa kullum saɓa mayafi kina hanyar gidan auren 'yarki, ko uba saɓa hula kullum kana can. Amma haƙƙinka ne addu'a da kuma ziyara wataran wataran. Haihuwa ce, daɗewa aka yi, kwana biyu, je ka. Za ka ga abin da za ka yi addu'a a kansa ko za ka ga abin da za ka yi jan hankali a kansa. Kuma wallahi mafi yawan lokaci muna faɗa, ɗanka dan ya yi aure komai samunsa, wallahi kana son ka mallake shi, Anty Lami, wataran ya je gida ya ga an ce ka zo ka kawo wa 'ya'yansa biskit ko alawa. Za ka ga kamar wani ƙaramin abu ne, amma za ka ga yadda soyayya za ta shiga tsakaninku. Wata ƙanwarmu ta yi aure, 'yarta guda ɗaya, 'yar in ta je dangin uban ba wanda ya isa ya taɓa ta sai kuka, dangin uwar sai ta kwana uku huɗu. Kuma dangin uban suna kyautata mata iya kyautatawa, amma suna wata ba su je gidan ba. Suna shekara suna wani abu. Ba su gane ma zuwanka kaɗai environment ɗin mutum yana sa ya saba da kai ba, yana sawa ya saki jiki da kai. Kun ce da matar da aka auro gidanku, ku dangin miji ne, kun ƙi sakan mata jiki, kun ƙi mata, ta ya za ta saki jiki da ku? Ta ya za ku zauna lafiya? To mun gaya wa iyaye, malamai su kuma godansu muke, muka roƙe su don Allah a tausaya aurenmu. Su sani cewa yanzu muna buƙatar aure yana buƙatar a yi wa ma'aurata tunani ne, ba a zuga su ba. Hirar gaya masa haƙƙinta ko gaya mata haƙƙi ba shi ne al'umma yanzu suke yunwa a kai ba. Ya za a saita kowanne a cikinsu? Me za a yi wa kowanne ya ma fahimci dawar garin? Shi ne muke buƙata, shi ne rowa. Sannan muka ce media, masu gidajen media, idan ma dai ba ku ji daɗi ba, Hajiya Lami, ku yi haƙuri ku bar security su bar ni na fita, ku ji tsoron Allah, ku dinga tace me za a faɗa a kan auratayya. Wannan media tana da tasiri fiye da yadda muke zata. Wani malami ya rasu a Kano, wallahi ya koma gida sai matar shi take cewa, malam, ashe abin da kake faɗa ɗin nan gaske ne, na an faɗa a rediyo ɗazu. Sai ya hau benensa ya mata banza. Ya ce wato a gurin ki da duk ƙarya nake yi, sai da kika ji a rediyo. Ta ce kuma wanda ta faɗa ya faɗa a rediyon bai ma kai ya zo kai tsaye ya karɓi karatu a gona ba. Saboda haka media dole mu dinga kiyaye me muke tattaunawa, me ake gaya wa ma'aurata. Wata asara ake a kan gaba, abin da aka faɗa na laifin maza wallahi shi ne daidai abin da mijinta ya yi. Ana faɗa za ta ce tsinanne, ga shi nan har a rediyo ma an faɗi laifin. Sannan muka yi magana a kan al'ummar gari, muka faɗa muka ce dole fa sai ka inganta rayuwar wani Allah zai inganta taka. Akwai auren da muka yi sulhunsa a kan 500 ne ko 1,000, na manta, an kwan biyu. Kuma a matsayin 'yan unguwa, kawai abu ne ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, da aka zo mai da magana haka dai ya sa aminai aka shiga aka ce to meye meye meye, ga abin da yake haɗa fitina, aka warware. Da yawa mu dinga sanin mu kiyaye harasanmu a kan aurayen mutane. Yanzu fa burin wasu al'ummar in kai aure, musamman ƙari, a ga ka gaza, a ji gobe ta gudu ko kun yi faɗa, shi ne wai har in an je gurin aure sai a dinga replacement ne. Wata ya saka ya auri wata, wai abin alfahari ne da murna da ba da labari. Al'ummar gari mu sani mutuwar aure tana shafan mu kai tsaye.
Wa'innan 'ya'yan da za a bar su a hannun kishiya har kai za su addaba, kai da kake ganin ba ruwanka. Wa'innan 'ya'yan da za su zo goyon kaka, kaka ta shekara 60 an kawo mata 'ya'ya biyar, ya za ta yi da su? Su ɗin wallahi har kai za su addaba. Shi yasa aka faɗa mafiya yawan 'ya'yan da suke committing laifi da aka bi background mafiya yawa kin ga da marayu, kin ga da waɗanda broken home, gidan da gashi a tare ba a tare ba, kin ga na uku da separated parent, iyayen da suka rabu auren da ya mutu. Yawanci 'ya'yan gidan su suka fi samun matsala. Yawanci ko dai broken home ko separated, mafi yawa. To saboda haka al'ummar gari mu sani mu ma zai shafe mu auren kowa, auren kowacce zai iya shafan mu. Saboda haka mu kiyaye, mu bi a hankali wurin mu'amalantar aurarrakinsu, aurarrakin mutane, mu daina wannan jafa'in da mummunan nufi da mummunan magana. Wani auren in ka ga yana katambalili wallahi ko addu'a raka sai da shi, ko addu'a. Amma wannan mugun nufin. Sannan abu na gaba da muka tattauna muka ce yaushe ake fara gina gidan aure. Tattaunawa mu sai ta ce ana faro shi ne tun kan a auri uwar 'yar ko uwar ɗan. Mun ba da misalai da ƙissoshi da yawa muka ce wa kana abuhuma salihan, kasancewar mahaifa na gari yana sa 'ya'yansu su samu ingantacciyar rayuwa. Allah ya kiyaye su ya kare su daga shaiɗan. Saboda haka ana fara daga nan har zuwa sanda za a yi auren. Yadda aka yi 'ya aka kiyaye ta, ta kiyaye mutuncinta, haka yana taimakawa gurin yadda gidan auren zai ginu. Mun faɗi ma wani bincike da aka yi, wani Professor Mai Kano ya yi binciken yake cewa ai an gano wani kashe-kashe da aka yi ta yi da amare, ya ce ai yawan samari yana kawo wannan kashe-kashen. Matar da ta zama ballagaza lokacin da tana budurwa yana taimakawa aurenta, yana ba aurenta matsala. Shi ya saka kar ki zama ballagaza don kina budurwa zai shafi rayuwar aurenki, kai ma kar ka zama ballagaji. Nan gurin muka samu wata uwa mai albarka ta zo ta same mu ni da Anty Lami, ido da ido take gaya mana ta zo yin auren ballagazancin da ta yi a baya ya kashe mata aure sau biyu. Wai tsohon saurayin da ta aminta da shi a matsayin amini da shi suka yi shashanci, shi yake zuwa ya nuna wanda duk ya zo neman aurenta na gaskiya mu'amalar da ta yi. Ta ce ya kashe tana kuka. Aure ya to ganga-ganga. Sannan to ana fara gina gidan aure tun daga nan. ‘Yan mata da samari kada mu ga wai wannan shaƙiyancin da muke lokacin samartaka zai bar mu mu zauna lafiya a aurenmu. Wallahi yadda ka kiyaye dokokin Allah haka Allah zai. Ballantana wannan fati-fati da ake yi, ku je ki shiga tsirara baki azahar ba baki la'asar ba baki magariba baki isha ba. Yana haifar da matsaloli a aure. To Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye mu. Shawara kenan a kiyaye. Sannan muka ce abubuwan lura gurin gina gidan aure, shi ma mun faɗa mun sha nanata mafi yawan lokaci kafin ki samu wacce ta girmi mijinta ana daɗewa. To ko da ta girmi mijinta shekaru muka ce yana da tasiri. Wacce ta auri ɗan ƙanƙanin yaro ta san ya za ta mu'amalance shi, ya san ya zai mu'amalance ta tare da la'akari da shekarunta. Wani malami a Kano Allah ya ji kansa da gafara yake ba da misali, ya ce ka ɗauki Nana Fatima da Nana Aisha da Nana Aisha da Nana Khadija. Ya ce dukkansu kowa ya yarda suna tsananin ƙaunar ma'aiki sun taimake shi a da'awa. Ya ce amma da ma'aiki ya firgita sanda aka yi masa wahayin farko ya dawo gurin Nana Khadija. Da ba dan dattijuwa ba ce za ta yi abin da ta yi. Amma canja ta yi daga mata ta zama uwa. Magana ta faɗa kafin addinin Musulunci ya zo da addinin Musulunci ya zo ya tabbatar da ita. Cewa ta yi wallahi la yuzinka Allahu abada, Allah ba zai taɓa tozarta ka ba ya annabi. Kana sada zumunci, kana taimakon marayu, har gobe kuma in kana so ka Allah ya tozarta ka, ka taimaki marayu ka sada zumunci. Ita ta faɗa ba a sannan addinin ma bai zo ba ballantana a ce hadisi. Shi yasa Larabawa suke cewa bi ɗab'i man la yarham la yurham. Ai wannan ba karatu ba ne, hankali ma mai kyau yana ganewa wanda bai tausaya ba Allah ba zai tausaya ma ba. To sai ta zama uwa, amma Nana Fatima sanda aka samu saɓanin nika har ayoyi suka sauka akan sanda suka yi abu da Nana Hafsa, yarintar shekarun sai ta kawo, ma'aiki kuma sai iya mu'amalantar ta da yarintar shekara. Nana Aisha.
Kin gane? To dole sai mun kula da shekaru gurin mu'amala a gidan aure. Suna tasiri a cikin abubuwan da ake la'akari da su wurin gina gidan aure. Sannan mun magana akan yanayin al'ummar da ake ciki. Dole sai ka kula wannan al'ummar da muke ciki, sakaryar al'umma, ba duka ba, wasu daga ciki. Wasu daga ciki ba sai kai la'akari da su. In ba haka ba, ka je unguwa kaza ka yo aure, kuma ka zo kana so ‘yarka sai ta yi ɗabi'a ta ‘yan unguwa kaza. Ka san a irin al'ummar da ka auro, uwarta ce za ka ganta tana rawa a gidan biki da kakarta.
Da ka auro ta ba.
Ita kuma ta je ta ɗan kaɗa kafaɗa ka sake ta, to wane irin sakarai ne kai? Kafin ka hana ta wannan abin, ka san sai ka bi doguwar hanya a yanayin rayuwar da ka tsinto ta a ciki. Muka ce wannan su ma mata muka yi la'akari a lura da wannan. Sannan shawara ta gaba muka ce halayyar abokin zama. Kada ka ɗauki dabarar wani gidan ka warware matsalar gidanka. Ka kula da iya abin da za ka fara. Suka ce in aka baka jarabawa, in ka fahimci tambayar ka samu rabin maki. Saboda in baka fahimci tambayar ba, duk basirar ka daji za ka yi. Wata ta zo ta samu Sayyidina Umar take cewa mijinta kwana yake yana sallah kuma kullum azumi yake. Duk sahabban lokacin ba su fahimci tambayar ba, suka ce bawan Allah, Allah ya ba mu ita. Har ya tafi, ɗaya daga cikin sahabban ta ce, ya ce wa Sayyidina Umar ƙara fa ta kawo. Ta ce, kowa ya ce ya za ta kawo ƙarar bawan Allah kawai. Ce ta kawo ƙarar baya kula ta. Da daddare ya yi ƙiyamun laili har gari ya waye, kuma da safe ya tashi yana azumi, baya kula ta a matsayin mata aure.
Da safe kuma ya ɗau azumi.
Aka ce to ka fahimci halin abokin zamanka na farko, ka fahimci rabin matsalarka. Amma lokacin da baka fahimci matsalar ba, to kana da matsala, za ka je ka yi abin kyautata ya zama munanawa. Wani bamaguje ya samu musulmai ko ya musulunta ko me, ya zo ya ce wa malamin tambaya ce da ni, ya ce yanzu kana da godiya sai ta mutu, ka iya ɗora ita siddi ta kai girma? Suka ce duk ba taka ba ce. Har ya tafi wani ya ce kai malam ba haka yake nufi ba, matarsa ta mutu ‘yarsa ta girma.
A wallahi subhanallah.
Zai iya mai da ‘yar mata? Aka kira shi aka yi bulala, aka ce ƙarya kake, ka ba mu abu a duƙunƙune.
A duƙunƙune ba gaskiya.
To wataran muna buƙatar mu fahimci ɗabi'un matanmu. Wallahi akwai matar da ƙanshi ne yake ɓata mata rai. Wallahi ƙanshi in mijinta zai yawaita fesa turare ranta zai. To in ka ji an ce ai mata ba sa son wari, ka je ka zama kamar wani ɗan magori duk ka jiƙa kanka da turare wata ka zo ta sa kuka.
Taɓɗijan.
To sai kin fahimci mijinki sai ya fahimci ki. A shawarar mu kenan. Shawara ta biyun ƙarshe da za mu tsaya a kanta lokacin mu shine muka faɗi menene yake rusa gidan aure. Muka ce mafi yawan lokaci, Anty Lami, muna da wani gwari. Kin san gwarin? Allah da yake muke mu'amala da shi ko yake tausayi yake mana komai, yana da wani abu. Dukkan aikin da ka yi wa Allah, Allah annaba ya lissafo sai ya ce musu da za su yi shirka da aikinsu ya rushe. To mafi yawan lokaci a zamantakewar aure in mun haɗe shi gaba ɗaya, abin da ya fi rusa ta shine yin abin da abokin zamanmu baya so. Ko mace ko namiji. Anty Lami, a kotu za ki ga in kika kalli gidanta za ki ga wannan gidan me yasa ta bari aurenta ya mutu.
Wata ba.
Komai akwai, amma mai yiwuwa mijin yana wani abu da bata so. Saboda haka mu fara kiyaye wa junanmu abin da ba ma so. Kin gama yi wa mijinki kwalliya, kin bi shi, kin komai, amma ba kya kiyaye abin da baya so. Wani akan kula ƙaninsa sai aurenki ya mutu. Nayi na yi kin ƙi bari. Yasa annabi ya ce in na umarce ku da abu ku zo da shi gwargwadon iyawarku. Amma abin da na hana ku fantahu, ku hannu ku bar shi. Shawara ta ƙarshe da za mu tsaya a kai shine mu sani gini na gidan aure jajirtaccen aiki ne. Yadda muka faɗa a shirinmu na jiya da na yau. Aiki ne duk wanda zai aure ya sani ya taro mat, in ji yara. Wani yaro Adamu ɗan kwangila ya ce banda tagagari na namiji ka ɗau nauyin Allah, nauyin da Allah ne yake yi, ci da sha da tufatarwa da gurin zama. Ya ce banda rigimarka ana gaya ma kuma kana ta yangara baki a gun aure, gun ɗaurin aure. An ce yanzu da ci da sha da ilmantarwa da tufatarwa da tarbiyya yana wuyanka.
Duk naka ne.
Ya ce kuma kana yangara baki kuma baka tanaji komai ba.
Komai ba.
Ke kuma an koma an ce yanzu wannan ya fi babanki, ya fi babanki, aljannarki tana ƙarƙashin ƙafarsa. Kina ta kwarkwasa kina yage baki.
Tana jin daɗi.
An ɗauko wani da baki san shi ba an sa aljannarki a ƙarƙashinsa. Ta ya za ki ƙwaƙulo ta? To aiki ne jawur mu saka wa ranmu. Ma'aurata maza mu sani kiwo Allah ya ba mu. Wallahi Anty Lami, da muna girmama wannan kiwon da mun zauna lafiya. Na faɗa na ce yanzu a ce shugaban ƙasa ya kawo maka ajiyar wani abu ko shugaban sojojin Najeriya.
Ya kawo maka wani.